قالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Walamma qala ahbarul yahud, lokacin da malaman Yahudawa suka faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kunta sadiqan fatina bi kitabin jumlatan bi haqqin samawiyyin ka Musa, suka ce in ka kasance sadiqan mai gaskiya, fatina ka zo mana bi kitabin da littahi, jumlatan alhali shina kammale cike, gashi cikakken littahi, bi haɗin da rubutu, samawiyin na sama, daga ne shi wanga shi na da wata alama na cewa wanga rubutu na daga sama, ka Musa, kamar yadda an ka ba Annabi Musa littahi cike kammale. Nazala, sai ga aya ta sauka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yas'aluka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ahlul kitabi, ahlul kitabi wa'anda an ka saukan ma littahi suna tambayar ka ya kai Muhammadu, an tunazzila alaihim kitaban, ka saukar da wani littahi gare su, minas sama'i, daga sama, alaihim gare su, jumlatan alhali ne shina kammale cike, kama unzila ala Musa, kamar yadda an ka sauka suwa bisa ga Musa, ta'annutan don biɗaɗɗe wahalsuwa, domin ɗaya zarginka, don ɗaya su ci zarafinka. Baƙar sa'alu, Allah tabaraka ta'ala ya ce to ka kwantar da hankalinka, baƙar sa'alu Musa akbar min zalika, lallai sun roƙi Musa, Annabi Musa, akbar min zalika, mai girma daga wannan. Ai aba'uhum, ubannansu sun tambayi Musa akbar min zalika, mai girma daga hakan ga. Don haka ɗabi'a ce ta ubannansu sun kawo, hanya ce ta ubannansu sun kawo, saboda su ma ubannansu sun yi katobarar da ta hiwarka. A azama mimma sa'alaka, sun tambayi Annabi Musa mahi girma abin da sun ka tambaye ka. Mimma sa'alaka ha'ula'i, sun tambayi Annabi Musa mahi girman abin da waɗanda sun ka tambaye ka. Falaysa bi awwali jinayatihim, wannan bai zan ba farkon katobar su ta ba. Sun saba da wannan katobar, sun saba da wannan laifukan, al'ada su ta. Wa qalu, sai sun ka ce arinallaha jaharatan, ka gwada muna Allah bayyane ƙwaro-ƙwaro, gashi mu gane shi iyanan bayyane, kama yara ba'aduna ba'adan, kamar yadda sashen muke ganin sashi, mu gane shi kamar yadda sashen muke ganin sashi. To akwai katobar ta kai ka babu irin ta. Fa akhazatuhum sa'iqatu, sai dai aradu ta kan musu, narun wuta, ja'at wadda ta to minas sama'i, daga sama, fa ahlakatuhum, sai ta halaka su, bi zulmihim, saboda zaluncin su, bi ta'annutihim, saboda bi dan wahalsuwar su, bi su'ali, tambayan, ma yastahilu, abin da bai yiwa, abin da korarre na bai samuwa. Thumma ittakhazul ijla, sa'annan kuma su tsaya nan ba, sun ka riƙe al-ijla, dan maraƙi, ilahan, abin bauta, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan mu'jizoji masu bayyanar da manzancin ka sun taho musu. Al-mu'jizatu, mu'jizozi masu bayyanar da manzancin su, manzancin Annabi Musa ya to musu. Mu'jizojin nan al-tis'u, guda tara, addalatu, mai gwadi, ala sidqi Musa, bisa ga gaskiyar Annabi Musa, cewa lallai dan aikin Allah na, domin mu'jiza da aka ba annabawa manzanni to kamar gaskatawa na daga Allah cewa lallai ni ne aiko ga manzo. Daman za su to su yi tahaddi cewa kai ka ce Allah aiko ka, na'am, to shikenan yi mana abu kaza wanda an san bai yiwuwa ga al'ada, al'ada ta kore wannan abin bai yiwuwa, kamar irin a mutanen Adawa da sun kai ma Annabi Salihu ko suka ce to wannan dutsen shi haihi taguwa. To ko ba duci ba, ko dabba a ce shi haihu yanzu, abu na wanda ya zan bai yiwuwa, khariqul adati, mai kece al'ada na bai yiwuwa. Amma sun ka ce duci shi haihi taguwa, in taguwa ya haihi taguwa, taguwar nan ita ma ta haihu yanzu nan take, sannan su ba da gaskiya. To sai ya roƙi Allah, ya ce Allah, ka ji abin da mutane na sun ka roƙa. Nan take sai ga duci shi na naƙuda ya haihu, taguwar nan ita ma ta yi naƙuda ta haihu. To kaga wannan ya nuna cewa lallai Allah ya aiko ga annabi.
To kaga mu'jizar ta nuna cewa lallai Allah dan ba aikin ba, kamar yadda waliyai ba aikin suna ba karama, to haka su ma annabawa mu'jiza ba aikin suna ba, aikin Allah na. Shi yasa masu auna ga hankali ka cewa wai bai bisa a cewa da ya ko abu ya kaza, to ba aikin mutum na ba, aikin Allah na. Damar da zaka ji an ce karama ko mu'jiza ba aikin wannan na ba wanda yi shi, daga Allah na. Allah shi ya kece wannan al'ada. In iz mu'jizatu ka qawlihi khabar in sadaqa fi sadaqa hadha al-abdu fi kulli khabar. Na'am, to haka yake mu'jiza annabawa da manzanni kamar zance na cewa Allah yana ba da labari cewa lallai wanda abin da duk bawan ga na faɗi gaskiya na, lallai ni aiko shi. To tare da mu'jiza ta taho musu wadda ke bayyanar da har mu'jiza guda tara wadda ke bayyanar da gaskiya Annabi Musa, amma tare da hakan ga kuma sai sun karki dan maraki abin bauta. Wa hadaniyatin lahi, da kaɗaita Allah, sun gani cewa lallai tabbas abin da Annabi Musa ya faɗa musu Allah shi kaɗai ne, tabbas abin ya bayyana gare su. Wa hazihi hiya aljinayatu saniyatu lahu, wannan ita ce katobara ko lehi asaniyatu nabi lahum gare su, shi ab katobara ta biyu da sun kai. Fa afauna an zalika, Allah tabaraka ta'ala ce sai mun karanganta an zalika daga hakan ga ba da taubatihim, bayan tubarsu, walam nasta'silhum, ba mu tumbuke su ba, ba mu tumbuke su mun ka halaka su gaba ɗaya ba, tafaddulan, domin baiwa, domin ɗaya alheri gare su. Wa ataina Musa sultanan mubina, muka ba wa ataina, mun ba Musa sultanan hujja bayyananna, mubinan bayyananna, hujjatun zahiratan, hujja bayyananna, alaman khalafahu, bisa ga duk wanda ya saba mai, duk wanda ya saba mai. Mun ba Annabi Musa cewa wa hujja, shi da hujja bayyananna, sai dai ka saba mai bisa ga ra'ayi, amma ba bisa ga neman shirya ba. Aw tasalludan bayyinan alaihim, ko ana nihim sultanan mubinan, a mun bashi iko bayyanan ne alaihim gare su. Yina amarahum, lokacin da ya kore su bi qatl anfusihim, ga kashin kawo kansu. In ba Allah ya bashi iko gare su ba, ta ya za a yi a ce ka ce ka umarci mutum shi kashe kai ne, shi kashe dan uwa ne, kuma shi yadda? To sai dai don wannan mu'jizar da Allah tabaraka ta'ala bashi, taubatan min ibadatin ijli, domin tuba daga bautan ma al-ijli dan maraki. Fa da'u, sai nan take ku suka mai da'a, nan take da ya ce su ga yadda za a yi, ba musantawa, nan take sun kai. Wa rafa'ana fawqahum dura bi mithaq.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا، وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa rafa'ana fawqahum, sannan muka ɗaukako a ɗura ƙaton duci, fawqahum, birbishin su, bi misaƙi, saboda dalilin alƙawali, bisa bi akhazil misaqi, saboda dalilin rukun alƙawali alaihim gare su, ne ya khafu, domin su yi tsoro kai kabalu su karɓe shi. Daman da aka ba su shi littafin, suka ga abin da a cikin nan halce halce, suka ce su kan ba su yadda ba, ba su yadda da su yi aiki da shi ba. Sai Allah tabaraka wa ta'ala umarci mala'ika Jibril ya ɓamɓar ƙaton duci ya to daidai da tsawon su, ya ce karɓa ko kuma ana da kyau. Sai nan take sun kai sujida, sun kawaɗe suna sujida a rabi rabin goshin su, suna kallon dutse, suna kiran mun ba da gaskiya, mun karɓa, mun karɓa, domin su karɓe shi, wala yanqudu, kada su warware shi. Wa qulna, sai muka ce lahu gare su kuma, udkhulul baba, ku shiga ƙofa, babal qaryati, ƙofa alƙaryar nan, sujjadan, alhalin ku kuna masu duki, sujuda inhina'in, sujida ta sunkuyawa. Wa qulna, muka ce lahum gare su ala lisani Dawuda, sannan kuma mun faɗa gare su duk wannan ka tobarar da sun ka ɗora yi na Allah tabaraka ta'ala ke lisahi ana lallashi, yana lallashin annabi ne da cewa da suka tambayi su mutanen annabi, mutanen lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tambaya ta yi cewa ya saukasuwan musu Qur'an littahi, gashi kiri-kiri daga sama an saukashe shi. To shine Allah tabaraka ta'ala ke lallashin annabi ne cewa wannan kashi damu Ba farkon katobar su na ba, sun saba ga yadda iyayensu annaba, Annabi Musa ya fama da sauran annabawan da sun kauce, ga yadda sun kai fama da katobar su ɗaya bayan ɗaya, haka suka yi ta fama da wannan katobar tasu. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wa qulna, kuma mun ce lahum gare su, ala lisani Dawud, bisa ga harshen Annabi Dawud, au ala lisani Musa, ko bisa ga harshen Annabi Musa, li'anna shar'a sabti, domin shar'anta a shari'ar ita Asabar, cewa ba a yin su ran Asabar, kana ta kasance fi zamani, a cikin zamanin Annabi Musa alaihi salam, duk lokacin Annabi Musa alaihi salam. Amma akwai abin da ya auku na cewa an ka shahe su sun ka zamo a birairai da alhinzir lokacin Annabi Dawud ya auku. Kissa ce tana nan nan gaba kaɗan. Walakin i'tida'u, sai i'tida'u, sai dai ƙetare iyaka.
Walakin kana al-i'tida'u.
Akwai kana ko wannan ga can na aza sama, amma nan mun bai samu da shi ba. Walakin kanat al-i'tida'u, sai dai a ƙetare iyakan, wal mashu, da shahewar ya kasance fi zaman Dawud alaihi salam, a cikin zamanin Dawud alaihi salam, lamma ta'addu, lokacin da suka ƙetare iyaka.
La ta'addu.
Ta'addu ya sa qira'ata ko lama ko la to la ta'addu ko to haka na afwan, saboda ga lafiya sai ce la ta'addu, kada ku ƙetare iyaka, la ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka, kada ku ƙetare al'amr umurni fi sabti, a cikin su ranar Asabar, bisdiyadil hitani, da yin su ranar Asabar, yin abin da su nan sun yi alhitani, sun kihin na fi a cikin ranar Asabar. Haka Allah tabaraka ta'ala ya ce musu kada su yi ƙetare iyaka da yin su sun kiwaye ranar Asabar. Wa akhazna, Allah tabaraka ta'ala ya ce mun karki misaqan, alƙawari galizan mai kauri, minhum, daga gare su, ala hazihi al-ashiya'i, bisa ga waɗannan abubuwa, fa naqadu, sai sun walwale shi gaba ɗaya, sai ga sun walwale shi, walwale shi. Fa bima naqadihim.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Allah tabaraka ta'ala ya ce fa bima naqadihim, saboda walwale wasu, ai la'annahum, mun la'ance su, bi sababi naqadihim, saboda dalilin walwale wasu, misaqahum, alƙawlukan su, wa kufrihim, da kuma kafircin su, bi ayatin lahi, da ayoyin Allah, kafircewa su da ayoyin Allah. Dama al'ada haka take na zubi, idan mutum na ta aikata sako baya tuba, to shi na kai da kafirci. Saboda kamar yadda tabbata ga hadisi na shi ko duk mutum ya sako, akwai zuciya tana da wani ɗan tsakiya nan, tsakiya ta wani tas. Duk mutum ya sako za a ɗiga mai wani ɗigo, duk mutum ya sako za a ɗiga mai ɗigo. Amma in shi na tuba sai ya zan an shahi wannan ɗigo. To idan ɗigon ya taru, ya taru, ya cika wannan zuciyar, sai zuciya ta bushe. In ta bushe, daga nan sai mutum shi ɗora waƙa, tun shi na walakanta zunubai, ƙananan zunubai, har shi na walakanta mai zunubai, har shi waƙa makahirci. To shi yasa ake son mutum nan take idan mutum dan adam wa Allah tabaraka ta'ala talice shi bisa ga, ba bai halice bisa ga isma ba. Annabawa da manzanni da mala'iku su aka talitta bisa ga isma, amma kai dan adam, kai musulmi, duk yadda kai sai ka saba ma Allah, saboda siffar Allah at-tawwab al-ghaffar ghafur ta yi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa ba da ba ku sabo da sai Allah tabaraka ta'ala zai shahi shi talice wasu jama'a bayan wannan. Amma abin da ba a so mutum niyya, mutum shi ta ko kuma shi hausa ko shi ta yi babu tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa da mutum shi na tuba so 70, so 70, in dai malamai suka ce in dai an kyautata tuban nan, an yi ta kamar yadda malamai suka waɗi cewa an yi da na sani, dan abin da ake cewa tuba kenan, at-tawbatu annadmu, da na sani, ai da na sani. To Allah tabaraka ta'ala shi na karɓar tuba mai tuba ko so 70 yayi.
Ba irin mu'amalar ɗan adam da ɗan adam da ba, in kai yi mai yau, kai yi mai jibi, kai gobe, ka dawo ka ce shi haƙuri, ce kai na gaji. Kullum haka kai, in kai ne da yi ka dawo ka ce iya haƙuri, ka to ka rudin da iya haƙuri. To Allah tabaraka ta'ala ba mu'amala ta tsakankanin mu'amalar ɗan adam da ɗan adam ta ba, a ta daban ta tsakanin Allah da ba. Duk sanda kai sabo, in dai ka tuba, to Allah shi na karɓar tubarka. Shi wani Abdullahi cikin ɗaya daga cikin littattafai yake cewa kamar tukunyar ƙarhe ce ta, tukunyar ƙarhe ta, idan mutum shi na sabo, kamar tukunyar ƙarhe, idan mutum yana da ruwa cikinta shina wankewa, sai ta karɓi abin da wanki wankuwa. To amma idan ya san yayi da ruwa gare ta yau da gobe har kullum ba shi wanke ta, wata rana in ya buƙaci shi dawo yadda take sabuwa, tana dawowa? Ba ta dawowa. To haka ɗan adam yake, haka nan mutum yake, idan yana sabo, to idan yana tuba, nan take zuciya ta za ta dawo wani tas. To wannan shi ya jawo walwalewar alƙawarin su, shi ya jawo har an abin ya jawo musu kafirci. Wa kufrin, da kuma kafircin su, bi ayatin lahi, da ayat Allah, allati unzilat, wannan da aka sauka su ala Musa, bisa ga annabi Musa, wanda aka sauka su ga Musa. Wa qatlihim al anbiya, da kuma kashin su annabawa, da gaira haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba, ko su sun ce sun san cewa ba su cancanci su kashe su ba, ya kan bi gaira haƙƙi. Ka Zakariya, kamar Zakariya, ko su da za a tambaye su, za su ce bisa ga zalunci sun kashe su. Wa Yahaya, kamar yadda sun kashe annabi Yahaya. Wa qaulihim, da kuma zancen su, qulubuna gulfun, zukatanmu abin sha makancewa na, mahjubatu, abin sha makancewa na, an wa'azika, daga wa'azinka, la ta ima ta kulu, ba ta kiyaye abin da ake wani zuwa zukatanmu, ai an daga ai musu ai an sha makance su, duk abin da kawai ba su kiyaye shi. Au ko wata fassara, au iyatun lil ilmi, zukatanmu burguma ne, abin da burga ne na jam'in burga ne ko, to burga ne na lil ilmi, na ilimi. To wannan da ya kace, to burga ne jam'in da burga ne ko, burga ne na lil ilmi, na ilimi, wato ciki suke dai kamar burga ne na wanda an cika shi da ilimi. Don haka in burga ne ya cika, kace kana so ka sa abu cike, yana babu wajen sa shi. To haka zukatan suke, sun cika da ilimi. Fala hajata lana, ba buƙata gare mu, ila ilmika, zuwa ga ilminka. Allah tabaraka ta'ala ya ce musu balbar wannan zance da ba Allahu alaiha, Allah dai ya liƙe ta. Haka Allah dai ya liƙe ta shine. Haka nan na ba ta shiga, amma ba hujjar da suka yi ba, ba uzurin suka ba su ba. Da wanga uzurin da Allah ba, wannan hujjar ita ce Allah ya riga liƙe zukatansu ba shiga. Bi kufrihin, saboda kafircin su da Isa, da annabi Isa, Allah shi bar tsari. Wala yu'minuna, ba su ba da gaskiya, illa qalilan minhum, face kaɗan daga cikin su ɗaya ka ba da gaskiya. Aw koko illa imanan qalilan, face imani dan kaɗan, dan imani dan kaɗan, su yadda da sashi, ba su yadda da sashi. La ibrata bihi, wanda babu kulawa gare shi. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama.
وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Wa bi kufrihim, kuma saboda kafircin su, bi Muhammadin, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihim, kuma saboda zancen su, ala Maryama buhtanan azima, saboda zancen su, saboda faɗin su, buhtanan, kiran ƙarya, azimin, mai girma, ala Maryama, ga Maryam, nisbataha, danganta ta, ila zina, zuwa ga zina, sun ka ce mazinaciya ta can gare su. Ba da mara au, bayan sun ga alkaramati, karamomi, min ha, daga gare ta, sun ga lallai tana da karamomi waɗanda ke nuna gaskiyarta da kuma wilayarta daga Allah. Wa ƙaunihim, kuma da zancen su, muttakhidina, suna masu alfahari, suna masu rowo, inna, lallai mu, qatalnal masiha, mun kashe Almasihu, wato kamar kin abin ga Laƙabi na gare shi ko al-mubarak wanda aka ma'anar mubarak. To mun kashe Almasihu Isa. Isa an fara gabatar da shi saboda kamar ya yi shahara gare shi. Isa, Annabi Isa ibnu Maryam, dan Maryam, Rasulullahi, manzon Allah, bi za'amin nasara, da riyawan nasara, kamar yadda nasara ke cewa, ba wai su ke ikirarin cewa manzon Allah ba, a'a, wai ga yadda nasara ke cewa, to mun kashe annabi, mun kashe Musa, Isa a dan Maryam, wanga da nasara ke cewa manzo na, mun kashe shi. Bisamin nasara da riyawan nasara, qalu, sun faɗe shi istihza'an, domin ejanci, domin ɗaya izgili sun faɗe shi, sun faɗe Rasulullahi. Wa zakarahu Allah wa zakarahu aw zakara Allah aw yahi aw zakar yahi wala wa zakara sabra aw zakarahu Allah, ko a Allah ya faɗe shi ta'aziman, domin ɗaya girmama Allah kenan. Ba su suka ce Rasulullahi ba, Allah ya faɗe shi ya ce Rasulullahi domin ɗaya girmamawa ga manzon da Annabi Musa, Annabi Isa. Ai bai ma'ana bi majmu'i zalika azabnahu, mun musu azaba da tarsashin wa'annan da dukkan wa'annan abubuwan da aka lissafta. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce takziban lahu, don ƙaryatawa gare su, fi qatlihi, a cikin kashi ne. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su tsire shi ba, walakin sai dai shubbihal maqtulu lahu, an kamanta wanda sun kashe lahu gare su, wal maslubu, wanda kuma sun ka tsire, wa huwa sahibu, shine abokin su bi Isa, wanda aka kamanta bi Isa da Isa a lahu gare su, wa huwa sahibu, shine abokin su. Ai abin da an ma'ana alqallahu shabahu, Allah tabaraka ta'ala ya jefa kamarsa, kamar shi wannan abokin nasu. Bazannuhu, sai sun gazace shi, iyahu, suka zace shi Annabi Isa. Wa huwa Shamunu, to shine Shamunu sahib Isa, sahibi na Annabi Isa alaihi salam. Radiya, ya yarda an yi ruka alaihi shabahu Isa, a jefa kamata Annabi Isa alaihi gare shi, biyu ku talabi sababi, saboda ɗaya a kashe shi maimako ne da dalili ne. An koko ba Shamunu na ba, munafiqun, munafiqina, zahaba, wanda ya tayar ya katula Isa domin shi kashe Annabi Isa. Ko da a Isa, sai an ka ɗauke Annabi Isa ya shiga da ne ya taya binciko shi abin da ko da ya shiga, sai an ka ɗebe, an ka ɗauke Annabi Isa ta taga, an ka isa sai ko da ya taya diba bai gane shi bai dawo ce bai gane, suka ce kaka zaka ji ba gane shi ba kaka, sai sun haka mai, sai sun haka shi, sun ka tai sun haka shi. Wa farko a Isa, sai an ka ɗauki ga Annabi Isa, wa ulqiya alaihi shabahu, sai an ka kaɗa kamata alaihi gare sa. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi, lallai waɗannan da sun kai saɓani ciki ne, fi Isa, a cikin Annabi Isa, a cikin kashe Annabi Isa, la fi shakkin minhu, suna cikin kwankwanto, minhu, min qatlihi, daga kashe Annabi Isa, suna cikin kwankwanto. La yakhrujuna, ba su fita, min hadha shakki, daga wannan kwankwanto. Is laysa lahum bayanu, domin bayani bai zama gare su ba, illa fil Qur'ani, sai a cikin Qur'ani. Wa hum, alhali su, la yu'minuna bihi, ba su ba da gaskiya gare shi. Da Qur'ani ɗaya za su ba samun bayanin cewa ba Annabi Isa da suka kashe ba. Ko su ko suna kwankwanto dan sun kashe shi, amma sai su sashen suna kira a gashi jiki ne, ko gashi huska ta huska Annabi Isa, amma jiki ne ba na Annabi Isa ba. Wasu kace kai shi daina, shi daina. To suna kwankwanto cikin hakan ga har yau talaji suna cikin kwankwanto. Ga inda za su samu a kwankwanto shi kushe ba su yadda da shi ba. Malam bihi min ilmin, Allah tabaraka ta'ala ce min ilmin, sani duk malam bai zama gare su, bihi bi katili, da kashi ne, illa tiba azannu, face biyar zato. Ai lakin sai dai yadda bi suna biyar azannu, zato, bihi ciki ne, allazi tahayyalu, wannan da sun ka suranta shi, sun ka suranta shi da kansu. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kashe shi ba yaqinan, alhali suna masu tabbatawa. Shi yaqinan ɗin nan halu halina, ai mutayaqinan suna masu tabbatar da shi na so a kashe. An koko adamu qatlihi mutayaqqanu, rashin kashe shi abin tabbatar suwana cewa dai lalle ba su kashe shi ba ne aka bi doka jumla kuma tana gwadi ga cewa barrafa Allah shi na gwadi ga tafsirin da nabi balbaro wannan zance. Allah tabaraka ta'ala ce balbaro wannan zance a rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare sa, zuwa ga muhallin girma karamati.
Karama tena ila muhalli karamatihi, Allah ya ɗaukaka shi zuwa ga muhallin karimci ne. A Shehu Abdullahi ya fassara cewa ila muhalli karamatihi don kakkazaci a ila ɗin ga ana nuna ta makaniya ga Allah. Allah ba shi da makani. Abinda malamai ke ta faɗa mana kenan, wala makana lahu, wala jihata lahu, wala makana lahu, bal huwa kama kana fil azal. Bal ba haka ba, shi Allah kana ya tabbata kama kana fil azal, kamar yadda yake tun azal, qabla al-alam, gabanin talitta, gabanin al'arshi, gabanin sama, gabanin kowane irin wuri. To wannan shi aqida Ahlus sunna. Ba a wa Allah muhalli, ba daidai na ba a yi ma Allah muhalli. To shi bisa ga aqidar da su Shehu Abdullahi suke gare ta kenan, ila muhalli karamati, zuwa ga bagiran karimcin Allah tabaraka ta'ala. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, azizan mugwayi, la yughlabu ala ma arada, ba a rinjaya ta bisa ga abin da ya nufa. Hakiman, Allah bai gushe mai hikima, fi sun'ihi, a cikin aiki ne, ka rafi Isa ilaihi, kamar yadda ya ɗaukaka Annabi Isa zuwa ga mahallin karimci ne. Wa in min ahlil kitabi.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا. وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما.
Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minunna bihi. Wa in min ahlil kitabi, babu ɗaya, wa in min ahadin, wa in ahadun, madalla, wa in ahadun, babu wani ɗaya, shi an mustasna min ko, wa in ahadun istisna ila mufarradi ke. Wa in ahadun, babu mutum ɗaya, min ahlil kitabi, daga mutanen littafi, illa la yu'minunna bihi, face ya ba da gaskiya da shi, face ya shirin ba da gaskiya da shi, bi Isa, da Annabi Isa, qabla mauti, gabanin mutuwa ta, qabla mauti alkitabi, gabanin mutuwar wannan shi Ahlul kitabi ɗin nan, hina yu'ayanu mala'ikatal mauti, lokacin da zai ga mala'ikun mutuwa, fala yanfa'uhu imanu, gashi ko imani ne ba shi ƙoƙari dai. Wa yawmal qiyamati, kowane Ahlul kitabi in ya taho zai mutuwa, to sai ya ba da gaskiya da Annabi Musa alaihi salam, sai ya yi burin ya ba da gaskiya ga Annabi Isa alaihi salam, dan lokacin bai imanin bai wani. Wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yakunu Isa alaihim shahida, Annabi Isa zai kasance shahidan, mai tsaro, alaihim, gare su, mai shaida gare su, bima fa'alu, da abin da suka aikata shi. Lamma bu'isa ko lokacin da aka aiko shi, ilaihim, zuwa gare su. Wa bi zulmin, saboda zalunci, ai bi saboda zulmin azimin, saboda wani irin zalunci babba, min al-kaba'ir, na manyan manyan zunubai, allati iddat, wa'annan da an ka kidanya kablu, gabanin hakan ga, min allazina hadu, su ne wa'annan, su ne Yahudawa, kuma yahudu su ne Yahudawa. An ja shi, su ne Yahudawa, saboda babban zaluncin ga babba, haramna alaihim tayyibatin, mun ka haramta musu daɗaɗa, mun ka haramta daɗaɗa alaihim gare su, uhillat, daɗaɗan nan da an ka halatta lahum gare su, hiya allati fi qawlihi, ita ce su ne daɗaɗan nan da a cikin zancen Allah tabaraka ta'ala da ya ce wa alal ladzina hadu haramna kullu zi zufur. Mun haramta, wa haramna, mun haramta kullu zi zufur, dukkan ma'abuci a aka hinne ga alal ladzina hadu, ga waɗannan da suka yi Yahuda, suka daga Yahudawa, daga Yahudawa ko shi da yake cewa ko ne bakar wal shi ko tarbi haramna alaihim ko shumuwa ma. To duk da haka to ƴan kitsatsa illa maqtal bihi bil azm bi azm ko. To sai da wannan, amma duk da haka nan ka san Yahudawa wannan abun duk kice-kicen nan da aka haramta musu, sai su tattara su tattara su ce sai suwa sai su ce kuɗi. To kaga ba ciya ba kawai bayan kenan.
Don an haramta musu su, to amma duk da haka nan kaga sun sai suwa sun ci kuɗin. Wanda ya ci kuɗin kare aka cewa ya ci kare ko? To wannan kenan. To saboda wannan zaluncin Allah tabaraka ta'ala ce mun karanta musu al-ayata, ka karanta ƙarshen aya. Wa bi saddihim nasa, da kuma kange wasu, taushe wasu annasa mutane, an sabilillahi dinihi, daga addinin Allah, saddan, taushewa, kasiran mai yawa. An koko wata fassara nasan kasiran, taushe mutane masu yawa. Wa akhazihim riba, kuma saboda rikon su riba, ita dai ribar ga wakada yanzu ta tsaro da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna cewa ya ti alan nasu zamanun la yabqa ahadun illa akalan riba, fa in lam yakuluhu to asabahu gubaru. Zamani zai taho wanda babu wani musulmi, babu wani mutum face shi na cin riba. In ma bai cin riba, to zaka iske kure-kuren nan ta riba ta kan mai. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce ta bayyana, yayi gaskiya. Domin yanzu wa'annan bankunan in dai kana sa an sa albashi, to ba shi na da waya zan baka cin riba. Allah ya tsare mu imanin mu da mutuncin shiga fita ba. Wa akhazihim riba, da kuma riƙon su riba, shine a baka rance da suna a ƙara baka amsa. Wa qadduhu anhu, alhali kuma an hane su ano gare sa, fit tawrati, a cikin at-taura, wa huwa shi haramun, haramun na fi sa'ir shara'i, a cikin sauran shari'o'i, tun shari'o'in da suka gabata cin riba haramun na. Wa akalahum amwalan nasi, da kuma cin su dukiyoyin mutane bil batil, da banna, haramun, kan rashawati, kamar cin rashawa, alal aka, bisa ga hukunce hukunce alƙalai da baristoci. Wa atadna lil kafirina minhum azaban alima. Allah tabaraka ta'ala ce mun tanadi dai azaban, azaba, aliman, mai raɗaɗaswa, lil kafirina, kafirai, minhum, daga cikin su, duna man amana ba'd, bancin waɗanda sun ka ba da gaskiya bayan haka, bancin waɗanda cikin su sun ba da gaskiya. Mun tanadi azaba mai raɗaɗaswa fil akhirati, ranar lahira. Lakin rasikuna.
لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Lakin rasikuna as-sabituna, sai dai matabbata, fil ilmi, a cikin ilimi, waɗanda sun ka tabbata a cikin ilimi, minhum, daga cikin su, ka Abdullahi ibn Salam, kamar Abdullahi ibn Salam, wal mu'minuna, da mu'minai, minhum, daga cikin su, wa min al muhajirin, da mu'minai daga cikin waɗanda sun kai hijira, wal ansar, da mutanen Madina. To su kan dai yu'minuna, suna ba da gaskiya, bima unzila ilayka, ga abin da an ka sauka suwa gare ka, wa ma unzila, suna ba da gaskiya da abin da an ka sauka suwa min qablika, gabaninka, wal muqimina salata, ina yabon masu tsaye da sallah. Musiba an nasabce shi alal madai, bisa ga yabo, shi wal muqimina salata innan, wal mutuna zakata, da kuma su ma da kuma masu ba da azzakata, zakka, da kuma masu ba da gaskiya, su ma suna ba da gaskiya, ilaika, zuwa gare ka, da abin da an ka sauka zuwa gare ka. To shi wal mutuna zakata din ga adafa na alal rasikina, alal rasikuna wal mu'minuna alal rasikuna ilmu bisa ga hikaya ko madalla. Wal mu'minuna, da mu'minai su ma inda sun ka ba da gaskiya, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, da kuma inda sun ka ba da gaskiya da ranar lahira. Ulaika, wa'ancananka, Allah tabaraka ta'ala ce dukkan wa'ancananka, sanutihim, lallai za mu ba su ajaran, lada babba, azimin, mai girma. Nuna na Allah nan mai girma, huwa jannatu, ita ce aljanna. Allah shi azurta mu ita. Inna auhayna ilaika. Zan muhara da wani ko.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا
Ilaika, mun yi wahayi gare ka. To shi wannan cewa inna auhayna ilaika jawabi na li su'ali ahlil kitabi, ga tambayar Ahlul kitabi, an yunzila alaihim kitaban, ya saukar da wani littafi gare su. Can inda muka hito, ya Allah tabaraka ta'ala ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban. To daga nan da aka waɗi cewa suna tambaya ta su Ahlul kitabi a saukar da wani littafi gare su jumlatan, to sai Allah ya lallashi annabi ne cewa ai wannan ba shi a farkon katobararsu ba. Sai aka yi ta jero ayoyi guda takwas ina ganin ko aka yi ta jero katobarar da suka yi, cewa don mutanen zamanin ka sun to sun ce, su Yahudawa na zamanin ka sun to sun ce ma ka saukar da littafi jumlatan, gashi cikakke daga sama, ga rubutu na sama gare ka, to ba shi a farkon laihinsu ba. Sai Allah ya ta jero laihukansu, ya ta jero laihukansu, ya ta jero laihukansu. To wancan da muka yi duka istidraji ba ko? Malaman balaga suka ce istidraji da ai haka ga domin a gwadi munin ayyukansu, domin annabi Allah Tabaraka wa ta'ala shi lallashi annabi ne cewa wannan shine a ɗaya daga cikin miyagun ayyukansu. Shi gwada cewa wannan roƙo gare su da suka yi ba farkon abin kyama na ba gare su, ba farkon mummunan abu na gare su, abu na wanda sun saba iyayensu kakanni da kakanni sun saba tun can da daɗewa. Aka yi ta zanowa, aka yi ta zanowa. To sai nan kuma aka ba da ansa da shi wancan yas'aluka Ahlul kitabi. To shi na za a yi, shi na Shehu Abdullahi ke tunatar da mu cewa to wannan ba da ansa na da wancan ayat da aka yi magana yas'aluka Ahlul kitabi. Shi na ce jawabi na li su'ali ahlul kitabi an yunazzila alaihim kitaban, saukar da annabi sallallahu alaihi wasallam saukar da littafi alaihim gare su. Kama auhayna, Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun yi wahayi ilaika gare ka, kama auhayna, wahayi kamar yadda muka yi wahayi, ai iha'an wahayi, misla iha'ina, kamar irin wahayin mu, ila sa'iril anbiya, zuwa ga sauran annabawa, kamar yadda duk sauran annabawa haka muka yi musu wahayi, to mu ma wahayi irin yadda muka yi musu wahayi. Ila sa'iril anbiya, ila Nuhin, zuwa ga annabi, mu wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina, da annabawa, min ba'dihi, waɗanda a baya gare shi. Al ma'ana, abin da an ma'ana dai, innakum, ya lalle ku, ya ma'asharal Yahudi, ya ku taron Yahudawa, tuqirruna, kuna furci, bi nubuwwati Nuhi, da annabcin Nuhu, kun yarda da annabi Nuhu annabi na, wal anbiya'il mazkurina, da kuma annabawa al mazkurina wa'anda anka ambata ko? Wa'anda anka ambata ba da bayanai. Wa ma unzila ala ahadin minhum kitabun jumlatan. Sannan gashi kuma ba a saukar da littahi ba wanda a tarsashe ta littahi game ala ahadin, bisa ga ɗaya minhum daga gare su. Gashi kuma kun ba da gaskiya gare su. Wa unzila ala Isa al-injilu, sannan kuma an saukar da injila ga Musa, ga annabi Isa. Walam tu'minu bihi, kuma ba da gaskiya gare shi ba. Gashi annabi Isa shi an saukar so mai littahin kamar yadda kuka so a saukar kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kun imani gare shi ba. Ga sauran annabawan da sun kauce, mun yi musu irin wahayin kada kuka musantawa, kuma ku musanta su ba. Gashi shi wanga shi ko annabi Isa alaihi salam, mun sauka so mai shi jumlatan, kun musanta shi. Ga kuma annabi sallallahu alaihi wasallam kuna musanta shi cewa sai an bashi jumlatan. Wal mazkuruna hum mashahiru, ko? Shi hum su ne mashahirur rusul, wa'anda da aka ambata su ne, wa'anda da Allah zai ambata su ne shahararrun manzanni. Wali zalik, wali za hasa don shi na keɓance su da kauli da zance ne da ya ce, wa auhayna, mun wahayi ila Ibrahima, mun wahayi ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, haka mun wahayi ga annabi Isma'ila, wa Ishaqa ibnihi, ibna ɗanai, ibnai, ibnai, diyanai guda biyu. Wa Yaquba, haka nan mun wahayi ga annabi Yaqubu, ibna Ishaqa, da ibn Ishaqa. Wal asbati, sannan mun wahayi da ɗiyansa, auladi, diyanai. Wa Isa, mun wahayi da annabi Isa, wa Ayyuba, da kuma annabi Ayyuba, wa Yunusa, da annabi Yunusa, wa Haruna, da Annabi Haruna, wa Sulaimana, da annabi Sulaimana, wa ataina abahu Dawuda zabura. Mun ba babansa shi Sulaimanu, mun ba babansa Dawuda zaburan, zabura. Bil fathi, da fata, bil fathi, da fata aka rubuta shi zabura. Ismun, suna na lil kitabil rubuta, na littafin da anka bashi. Walam yuzkar Musa fihim, ba ambaci Annabi Musa ba cikin sunan. Li inzalit taurati alaihi, domin saukarsuwa at-taura alaihi gare shi jumlatan, alhali shi na tarsashe gaba ɗaya. Wa za'amihim, kuma domin riya wasu, domin suna zaton imanin imani ne, suna riya imanin imani ne. Wal yublisu, domin kuma Yubrizahu, domin kuma shi bayyana shi, bi kauli, da zance da ya ce wa kallama Allah Musa takalima, to don shi ranar ba a ambace shi ba, domin a tsire ta shi, a ambace shi, a huɗu wata karama ta shi ta daban, ikhtisasan lahu, wadda ta keɓantu gare sa, don keɓancewa lahu gare sa, bi takalimi, da yin magana, dunan wanda ba su ba, su sauran duk annaba ba a yi magana da su ba, amma shi Annabi Musa alaihi salam ayi magana da shi. Shi ne Allah ya tsire ta shi daban, ya faɗe shi daban, ya ce ya magana da shi. Wa arsalna rusulan, sannan wa arsalna rusulan, sannan mun aiko rusulan, manzanni, karkasa suna
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Na'am. Wa arsalna rusulan, sannan mun aiko su manzanni, kar qasasnahu, wanda mun kissanta su, alaika, gare ka, mun kawo tun gaba ne hakan ga kaula hazihi suratu, tun gabanin wannan sura, fil an'ami, mun kissanta su a cikin an'am, suratul an'am, wal anbiya'i, da suratul anbiya'i, wasafat, suratul safat, ko da yazan ba mu kai gare su ba, amma su sun ka gabaci ita wannan surar. Wasu da wasu manzanni, lam naqasusu, wa'anda ba mu kissanta su, alaika, gare ka, is domin ruwa an rawato marfu'an, alhali shi wannan ruwa tana abin ɗauka, anna jumlatal anbiya'i, cewa a wato wannan hadisin shi na marfu'i har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna jumlatal anbiya'i, cewa dukkan annabawa 120,000, dubu a dubu da dubu ɗari da ko da ashirin, 120,000 nan. Wata ruwaya kuma ta to 122,000 na. Eh, ko wa rusul minhum, wannan wa rusul, manzanni, minhum, daga cikin su, salasu bi'atin wa salasata ashara, su 313 na. Eh, adadu ahli Badar, su a kidan ahli Badar, mutanen da sun kai yaƙin Badar. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa bila wasiɗatin, ba tare da wata wasiɗa ba, babu wani tsakani, takaliman, magana. Kaga ya kawo shi masdari domin shi gwada cewa maganar nan ta da shi da shi ɗaya yi, domin inda ba a kawo shi aka kawo shi an kai takidi ne ba, yana iya yiwuwa a ce to magana kamar irin sauran magana annabawa akwai wani tsakani, amma sai Allah ya ce takalima, magana babu wasiɗa tsakaninsu. Haza muntaha maratibul wahayi, wannan shine matuƙar darajojin wahayi, babu wahayin da ya kai shi. Kamar yadda alhamdulillah shi ba annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan, shi ma hakkanin Allah ya daɗa bisa ga abin da Annabi Musa alaihi salam ya samu. Wa kallama Allah Musa taklima. Rusulan, Allah tabaraka wa ta'ala ce manzanni na badalin shi wannan rusulan din, manzanni na mai rusulan din can da ya gabata, kabla daga an gabani ne. Rusulan, manzanni na bi ziyarati wasfi madhin, to madalina da ƙarin wata sifa ta yabo gare su. Wa musu ne ko shine ƙarin sifar nan gashi. Rusulan, manzanni, mubashirina, alhalin suna masu bishara da sakamako na lada, bisa wabi da lada, wa munzirina, suna masu gargaɗi da azaba, wal iqabi, shi da ce bisa wabi wal iqabi. Arsalnahu, mun aiko su, liyalla yakuna lin-nas ala allahi hujjatu, domin liyalla, domin kada a yakuna hujjatun, hujja ta kasance tuqalu, wanda ake faɗa, ba da irsalin rusul, bayan aiko manzanni, ilaihim, zuwa gare su, zuwa ga mutane. Ya kuma ya kasance lin nasu, ga mutane, Allah ga Allah, don in an ka tai lahira kada mutane su ce ai baka aiko mana manzanni ba Allah, baka babu wani abu da ya to mana, shi yasa ba mu riga ba mu sani ba. To sai Allah ya yanke uzuri gare su, ya aiko manzanni gare su, ya to suka musu bayani dalla dalla. Ko kullu, sai su ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan, don kasu to su ce kamar yadda za su ce ya Ubangiji, ko kullu su ce rabbana, ya Ubangiji mu, laula arsalta ilaina rasulan, ya hana ka aiko manzo zuwa gare mu, Fa nattabi ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna, mu kasance minal mu'minin, daga cikin mu'minai. Wa ba'asnahum, Allah tabaraka ta'ala ce mun aiko su li qat'i uzrihim. To sai Allah tabaraka ta'ala ya aiko su li qat'i uzrihim, domin kace uzurin su, domin kace uzurin su. Kuma wannan shine hujjar Imam al-Ash'ari cewa waɗanda duk sun fito qabla al-fatara, waɗanda sun fito kafin an manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ahlul fatara kenan. To su kan suna da uzuri, suna da uzuri, domin gashi Allah tabaraka ta'ala ya faɗi cewa don kada su ce mai hana aiko Allah, mai hana ka aiko da yanzu. Kuma da kuma hadisin cewa wa ma kunna, Allah tabaraka ta'ala ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To wannan kenan. Wa kana Allah, Allah bai gushi ba, azizan mabuwayi fi mulki, a cikin mulki ne, ya shi na aikata ma yuridu, abin da yake so. Hakiman, Allah bai gushe mai hikima fi sulhi, a cikin aiki ne, ka irsalu rusul, kamar aiko manzanni, li adami ihtida'il aqli ila ahwalil ma'ad, domin rashin shiryuwar hankali zuwa ga halayen makoma. Idan har ba aiko ba, yana da wuyan hankali shi gane cewa akwai tashin kiyama, akwai azaba a wuta, akwai aljanna, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Shi na da hankali shi su tashi. To don shi da aka abin nan. Lakin Allah ko to alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Abinda ba karanta bisa ga sawaba, Allah shi ba mu lada. Abinda a kuskure, Allah ya sha shiga zukatan mu, shiga farta muna karɓa muna. Alhamdulillah, insha Allah. Salati goma ga Annabi. Wace akai? Wace akai?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah muna ƙara godiya gare ka. Allah muna ƙara godiya gare ka. Rabbil alamin, muna ƙara godiya gare ka. Allah ka ƙara mana ƙoƙari da ka tsara muka taru a wannan masallaci domin bauta maka. Allah mun gode wannan duniya da kai mana, alhamdulillah. Ubangiji madaukakin sarki, muna roƙon Allah da ka tara mu cikin wannan masallaci. Ubangiji Allah ka wanke wannan masallaci. Allah mun kai roƙon bukatun mu gare ka. Allah dukkan wani kowa na da buƙata gare ka. Allah mun kai roƙon bukatun mu gare ka. Muna roƙonka Allah da girman annabi nan naka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya bukatun mu duniya, Allah ka biya bukatun mu lahira. Madaukakin sarki Allah, muna roƙonka yadda ka tara mu cikin wannan masallaci. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka Allah ka tara mu cikin aljanna shi haka nan. Allah madaukakin sarki, yadda ka ba mu dama muka zaɓi mu kai mu zo mu saurari karatu Alƙur'ani kuma sarki, Ubangijin Allah ka yarda da mu duniya, Allah ka yarda da mu lahira. Allah ka cire mu da talaucin duniya, Allah ka cire mu da talaucin lahira. Allah ka cire mu da wulaƙancin duniya, Allah ka cire mu da wulaƙancin lahira. Ubangiji madaukakin sarki Allah, muna roƙonka malamin da ya karanta da mu, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Karatun nasa Allah ya ƙara masa albarka. Abin da ya karanta da mu, Allah shi kuma sa shi amfani mu duniyar mu da lahirar mu ya rabbal alamin. Magabata ya musulmi, Allah muna roƙonka ka duka su, dukan su Allah, kowa Allah ka musu gafara. Rabbul alamin Allah, ko kuma da wanda yake da duniya, Allah ka sa mu da gafara, Allah ka ba mu da imani. Ya rabbal alamin Allah, muna roƙonka ɗan uwa namu musulmi da ba su da lafiya duk da suke cikin duniya, muna roƙonka Allah ka ba su sauƙi, Allah ka sauƙaƙa musu. Allah ka shi wannan Allah ka biya bukatun manoma.
Suna Ana
Da yawa manoma Allah ya saka mata da alkhairi.
ana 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 ga biyu amma sanda ga
Allah wani ka biya bukatunsa, ka biya bukatun baki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن أمة مسلمة لك وأرنا والآخرة علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.